أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna roƙon Allah Ubangiji da ya ba mu ikon cin wannan arziki, ya sa albarka a cikin shi. Sannan Allah Ubangiji albarkacin wannan wata mai daraja ya tabbatar da abin da muke tunani. To alhamdulillahi, da farko dole ne mu miƙa godiya ta musamman da jinjina ga Pi Core Team. Sun saurari ƙorafin pioneers 'yan baiwa kuma sun yi abin da ya dace. Muna godiya akan wannan ƙoƙari da suka yi mana. Hakika mun kai ƙorafi, mun yi tagging ɗin su core team ɗin, mun bayyana wa duniya irin sace-sace da ake ta yi na coins ɗin 'yan baiwa, musamman wanda aka yi migrating ɗinsu. Kuma mun yi retweeting, an samu mutane da yawa, kusan mutum 1,000, waɗanda suka yi liking, suka reposting, wasu ma ba ma 'yan ƙasan nan ba, har da ma Turawa, har da 'yan wasu ƙasashe. To alhamdulillahi, lallai lallai core team sun saurari wannan ƙorafi, kuma gashi abin da muka yi requesting na cewar a saka mana wani code, ko daga Gmail ko daga phone number ko daga duka biyun, kamar yadda exchange suke, idan mutum zai withdraw na coins ɗinsa zuwa wata wallet ɗin ko kuma zai tura cikin wata exchanger, dole ne sai an turo da code. In ka sa Google Authenticator, to za ka gani dole sai ka ɗauko Google Authenticator ka saka, kamar misalin Bybit da irin su Bitget, ko kuma a tura maka da code direct cikin Gmail ɗinka. To saboda haka muna buƙatan Pi Core Team su duba wannan, saboda yawan wannan sace-sace, a saka mana wani code da ko da an samu passphrase ɗin mutum, an shiga account ɗinsa, ana son a tura coin zuwa wata wallet ɗin, to lallai sai an tura masa da code cikin Gmail ɗinsa, ya je ya kwafo ya saka, domin a tabbatar da cewa mai wannan wallet ɗin ne zai yi wannan transaction. To wannan shine abin da muka yi requesting. To Allah da ikonsa, kasancewar ita wallet ɗin Pi Network non-custodian wallet ne, tana tafiya ne da tsari irin tsarin MetaMask. Passphrase ɗinka shine sirrinka. In dai kai missing passphrase ɗinka ko kuma ka bawa wani ya gani, to zai iya ɗauka ya je ya kwashe maka coins a yanda suka tsara ta. To amma duk da haka, jin wannan ƙorafi da mutane suka yi ta yi kuma suka je aka yi ta reposting, aka yi ta liking, sai Allah ya sa sai suka karɓi wannan shawara. Yau gashi dai sun saka Google Authenticator, wanda yake kat kenan. Ko Sidra da aka yi ta wancan sace-sace a baya, shi ma suna saka Google Authenticator sai aka samu sauƙin sace-sacen, saboda ba wanda zai iya zuwa ya je ya maka sata, dole sai ya samu wannan code, ko da ya samu access da account ɗinka. To kuma information ɗin da za a turo, wanda za a je a ɗauko, shine wannan code ɗin a saka cikin Gmail ɗinka za a tura. To wannan shine abin da muka yi requesting. Haka Sidra suka yi, kuma haka su ma Pi Core Team suka yi. Dama Hassan da Usaini ne, kusan duk abin da Pi Network suka yi sai kaga Sidra sun yi, kuma duk abin da Sidra suka yi sai kaga Pi sun yi. To muna jaddada godiyarmu ga Pi Core Team, kuma insha Allahu za mu je mu yi musu godiya akan wannan ƙorafi da suka karɓa kuma suka gyara, wanda yanzu dai an ce ta faru ta ƙare, sata ta zo ƙarshe. In dai mutum ya tafi ya je ya yi resetting wallet ɗin nan tasa, to abu ne mai wahalan gaske a ce kuma wasu sun ƙara yi masa kutse, sun je sun masa sata, ko da ku sun samu passphrase ɗin. Za a samu passphrase, za a sa, zai buɗe, za a ga ga coins nan, amma fan aka je za a tura maka da wannan coins ɗin zuwa wata wallet, in dai ba kai ka tura ba, to za a tura code. Shi kuma ɓarawan passphrase ya samu, to ba shi da wannan access to code. Saboda haka yanzu abin da mutane suke da buƙata shine yanda za su yi su yi protecting ɗin Gmail ɗinsu. Da yawan 'yan baiwa sun buɗe Gmail amma ba su sanya ake protecting ɗin Gmail ba. Idan ka shiga security a cikin Gmail ɗinka, da akwai matakai matakai guda biyar, wanda in dai kai wa'yannan kai ko biyu cikakku kai daga cikinsu, to in Allah ya so ya yarda, is hardly a iya maka kutse har a ɗauke maka control na shi wannan Gmail ɗin naka. Na farko, da akwai two step verification, shine na farko, wanda za a ga ana saka phone number, wanda in dai har ana son a shiga wannan Gmail ɗin a buɗe shi akan wata waya, To dole ne sai an tura da code kan phone number, an ɗauko wannan code ɗin an saka, sannan Gmail ɗin nan zai buɗe. Sannan na biyu, da akwai Gmail recovery. An gane, shi ma Gmail recovery ana buɗe wani Gmail ne na daban, wanda shi wannan Gmail ɗin ba a yin aiki da shi. Daban za a buɗe shi, sai a ɗaure wannan Gmail ɗin da shi ne dukiyarka take ciki, sai a ɗaure shi da wancan Gmail ɗin. Sai ya zamanto shi ne zai recovery ɗin wannan. In case in kana son ka buɗe Gmail ɗinka akan wata wayar, to za a tura maka da code, za a tambaye ka kana son kai amfani da phone number ne ko kana son kai amfani da wannan Gmail ɗin. To wanda ka zaɓa a ciki shi ne za su tura maka. In ka zaɓi phone number, sai su tura maka da code kan phone number. Kawai da ka ɗauko ka saka shi kenan, sai ka buɗe Gmail ɗinka a wata wayar. An gane ai. Sannan kuma in kuma ka zaɓi Gmail recovery ne, to sai su tura maka code ɗin cikin wancan Gmail ɗin. To shi kenan, sai ka je ka ɗauko code ɗin, sai ka zo ka saka shi, sai ya buɗe. To mostly muna yin amfani da wayoyi guda biyu. A matsayinka na ɗan baiwa wanda ka shigo wannan space, lalle lalle ya kamata ka yi amfani da wayoyi guda biyu. Kar ka yadda ka tsaya da waya ɗaya. Ya kasance wayarka Gmail recovery ɗinta yana kan wannan wayar, sannan kuma layinka da kake amfani da shi yana kan wannan wayar. To kaga kenan in wayarka ta faɗi, shi kenan duka information ɗinka zai fito. Saboda in an je za a buɗe kawai, in ma misali ka saita Gmail ɗinka in ka fita daga ciki ya rinka login out, sai in za ka shiga ne zai yi login in. To shi wannan ɓarawon zai gwada sakawa kuma zai nuna cewa za a tura maka da code ta phone number. To in phone number ɗin naka yana kan wayarka, kaga shi kenan kawai sai dai ya ji Google code ya shigo, sai ya ɗauka kuma ya je ya buɗe. To saboda haka lallai lallai 'yan baiwa suna da buƙatar su mallaki wayoyi guda biyu. In ma ba za ka iya mallakar Android guda biyu ba, to alal aƙalla layinka wanda kai kake amfani da shi kuma kake sassaka, kake buƙatar duk wani code na Gmail ɗinka na waye wanda zai shigo cikin wannan layin, ka saka shi a ƙaramar waya, wanda ko da waccan babbar wayar taka ta faɗi, to babu yanda za a yi, an gane ai, in an samu wanda ya tsinci wayar, in ba mutumin kirki ba ne, zai iya shigar maka. Sannan shi kuma Gmail recovery gaskiya ba a cika saka shi akan waya ɗaya ba. In har za ka saka Gmail recovery ka ɗaure Gmail ɗinka, to ya kamata kana da wata wayar wanda ko da wani abu zai faru, to ita waccan ɗaya wayar dai zai wuya a ce wayoyi guda biyu a lokaci guda sun faɗi, sai dai guda ɗaya ta faɗi. An gane. Sannan shi kansa shi ma wancan Gmail recovery ɗin, shi ma za ka iya ɗaure shi da two step verification. To kun gani, a ɓangaren security akwai two step verification wanda phone number ne za a saka a rinka turo da code kai, da akwai Gmail recovery, shi ma wani Gmail ne za a buɗe shi a wata wayar daban, shi ma a rinka turo da code kai. Sannan da akwai passkey, shine password ɗin da kake buɗewa da shi. Sannan bayan nan da akwai Google Authenticator, shine CAT, shi ma ana saka Google Authenticator. To idan misali duk ka bi ka sassaka waɗannan step ɗin guda huɗu ko biyar, to sai kake son ka buɗe wannan Gmail ɗin naka akan wata wayar. To za su baka option ne guda huɗun nan. Wanne kake son a tura maka code ɗin da za ka ɗauko ka je ka saka shi ka buɗe wannan Gmail ɗin naka akan wata wayar? To kaga sai ka zaɓa, misali za ka iya cewa ka zaɓi phone number. Dama akwai ƙaramar waya a hannunka, kana zaɓa kawai shikenan sai ka ga ɓaram Gmail ya fito. An code ya shigo cikin ƙaramar waya, sai ka ɗauko wannan code ɗin sai ka je ka saka, shikenan sai Gmail ɗinka ya buɗe akan wata wayar, sun san kai ne. Kuma duk da haka za su tura maka da saƙon cewa an shiga Gmail ɗinka fa ta wata wayar, kai ɗin ne ko kuwa? In kai ne, to kai ignoring ɗin message ɗin. To wannan kenan. Saboda haka yanzu protection na Gmail ya zama wajibi mutane su iya shi kuma su san yadda za su yi. Sannan kada mutane su manta, a wannan digital age ɗin da muke ciki, so ake fa a cire third party. Duk wani abu da ya shafi harkar dukiyarka da duk wani abu da ya shafi kuɗinka da sauransu za su koma kan information ne. Saboda haka information is very very important. Dole ne ka ba information ɗinka kariya, don in ka bari ya shiga hannun wani ko ƙaƙa ne, to dukiyarka gaba ɗaya ta hallaka. Saboda yanzu in aka cire third party, su ne irin su bankuna da sauransu, to yanzu fa kai tsakaninka ne da kwamfuta. Ita kwamfuta za ta baka abin da za ka kare dukiyarka. Saboda haka ka tabbatar da cewa phone number ɗin da kake amfani da ita registered phone number ne. An gane? Wanda sunanka ne a kai, ba phone number ɗin wani ba. Kuma wannan phone number ɗin In dai ta samu matsala, za ka je ka yi swapping take yanke a maida maka lambar ka, rijistar kai ne ka yi ta. Sannan kuma dole ne Gmail ɗinka, duk inda ka zama kana da full information na Gmail ɗinka. Ka samu littafi ka rubuta duk wani abu da ya shafi harkar online naka. Su passphrase ɗinka, su Gmail password ɗinka, su Gmail da kake da su, su Gmail recovery, su waye da phone number, komai ka rubuta shi ka ajiye shi. Saboda yanzu kada nan gaba an sako wannan abin kuma wani mutum ya zo ya ce shi wallahi wayar tasa tun da ya rabu da ita bai cire Gmail ɗin a can ba, gashi nan yanzu shi Gmail ɗin ma bai ma san me password ɗin Gmail ɗin ba. Duk wannan lack of seriousness ne na ɗaukan abu da muhimmanci a irin ɗabi'un nan namu dai na Hausawa da muka san kanmu. Ba abin da muke ɗaukansa da muhimmanci. To a yanzu dukiya ta koma kai ne mai tsaron ta, da kai da kwamfuta ne. Ita kwamfuta bata san uzuri ba, ita kwamfuta bata san passphrase ɗina ya faɗi ba, bata san password ɗina ya faɗi ba, bata san na yi missing kaza ba. Ita kawai abin da ta sani, abin da ta baka na ka tsare dukiyarka, kawai ka bata wannan abu. Babu, bata san excuse ba. Saboda haka wajibi ne mutanenmu su nemi tsari, su nemi hanyar da za su tsare dukiyoyinsu. Hakika Pi Core Team sun saurare mu kuma masha Allahu sun yi abin da ya dace. To amma fa da sauran ƙorafi. Yanzu sun yi abin da suka tsare sauran dukiyoyin mutanen da su ba a sace musu ba da waɗanda ma ba a sauke musu a migration ba. Shine dalilin da yasa suke turo da wannan confirmation ɗin na wallet, cewar wannan wallet ɗin taka ce, sai kai confirming, sai su ce sun tura maka da Gmail, da sako ta Gmail. In ka tafi ka danna, sai su ce ka saka passphrase ɗinka don su tabbatar wannan passphrase ɗin ta wannan wallet ɗin ce. To idan ka je ka saka, to shi kenan ka yi rijista. Nan gaba in aka sauke maka available balance ɗinka, message zai je maka cikin wallet ɗinka cewar an sauke maka ma available balance, ko ma baka sani ba, in ka shiga Gmail zaka gani. Sannan secondly, duk lokacin da za a je a yi transaction na a tura Pi daga cikin wannan wallet ɗin zuwa wata, ko kai ne zaka tura, in ka tura ɗin sai an ce ka je ka ɗauko, an tura maka da code, ka je ka ɗauko code ka zo ka saka. Kaga sun yi mana wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya ba wannan project nasara. To ƙorafin da muke da shi shine kuma yanzu dole ne mu bi kadin 'yan uwanmu waɗanda aka sace wa Pi. Ba wai shikenan mu mun tsira ba, waɗanda ba a tura ba sun tsira, su kuma waɗanda aka sace musu, mutum ya shekara 6 yana mining, biyar uku kawai an sauke masa wajen guda 1,000 ko 500 ko 900. Yanzu an shiga an tafi an je an yashe shi, shikenan abin ya tafi a banza. To magana ta gaskiya, muna buƙatar haɗin kan dukkanin mentors na ƙasar Hausa da dukkanin members da wanda ya saurari wannan voice. Mun samu labari da akwai wallet ɗin da aka ga tana tara Pi, ta tara Pi wajen guda miliyan 81, wanda wannan wallet ɗin guda ɗaya ce. Duk wanda aka sace wa sai a ga wannan wallet ɗin. To muna kyautata zaton cewar wannan wallet ɗin ita ce ake sace wa mutanen da suka je neman garaɓasa na wannan tallan da ake sakowa idan an je yin mining ɗin Pi, wanda za a baka 314, a ce kuma ka sa passphrase, 'yan baiwa suka je suka dinga sakawa. To saboda haka wannan wallet address ɗin yana da kyau a ba mu ita. Don Allah duk wanda yake da wannan wallet address ɗin wacce aka je aka yi confirming cewa ita ɗin ce wacce aka je aka duba ta da Pi Explorer, aka ga ta tana ɗauke da wannan maƙudan Pi ɗin na mutane da aka sata, ana zargi kuma da yawa waɗanda aka sacewa sun tabbatar ta wannan wallet ɗin aka sace musu, wancan ma ta wancan. To ita wannan wallet ɗin nake so a turo min da ita wannan wallet ɗin. Don Allah in mutum bai ma voice ɗina bai san namba ta ba, to ga namba ta da zai iya tuntuɓa ta ta WhatsApp: 080 68 42 94 37, 080 68 42 94 37, 080 68 42 94 37. Mutum ya mun magana ta WhatsApp in ma misali bai san ina zai same ni ba. Wannan wallet address ɗin ita muke so, sai mu je mu yi reporting ɗinta cewar bayan mun nuna godiyarmu da jinjina ga Pi Core team na ansa mana request da suka yi na yi mana abin da muke buƙata, mun jinjina musu, sai kuma mu ce to muna ƙarar wannan wallet address ɗin. Muna da information ɗin cewar kusan duk sace-sacen Pi ɗin da ake yi cikin wannan wallet address ɗin ake turawa, kuma an ce tana Ƙunshe da Pi maɗuɗai masu yawa, miliyoyi. To ba wani mutum da ya isa ya mining ɗin Pi Network ya tara millions of Pi tun daga ranar da aka buɗe, komin yawan referral ɗinka. Saboda haka muna kira ga core team, wannan wallet ɗin da ta ƙunshi wannan dubunan miliyoyin Pi ɗin, muna son su yi freezing ɗinta. In har ma ba za su dawo da pioneers Pi ɗinsu ba, to a yi freezing ɗinta shekara 100, ya kasance shi ma bai mora ba. Yanda ya cutar da waɗancan ba su mora ba, shi ma bai mora ba. To in aka yi haka, an yi maganin wannan ɓarawon ko wa'annan ɓarayin. Sannan ba ma iya wannan wallet address ɗin ba, duk wata wallet address wacce aka zo aka tabbatar da cewa an ga transaction mai yawan gaske na Pi wanda ya wuce hankali, to magana ta gaskiya da akwai yiwuwar su ne ɓarayi. In dai za a ga Pi kamar guda miliyan a ciki, to an san cewar wannan na ɓarayi ne. Saboda haka muna kira ga core team su yi tracing waɗannan wallet ɗin duk, a freezing ɗinsu duk, a daskarar da su, ya kasance su ma ba su amfana ba 100 years, su kulle su. In kuma da akwai yanda za su maida wa mutane Pi ɗinsu a cikin wallet ɗinsu, to su taimaka su yi wannan aikin. To babbar matsalan da zai saka su ba za su yi haka ba na maida wa mutane wannan coins ɗin, saboda sun ja kunne kada a siyar tun a enclosed mainnet. Kuma magana ta gaskiya, mutanenmu sun yi ta sayarwa, an yi ta sayarwa. To yanda za a yi a gane wallet ɗin wanda shi kuɗinsa ya sa ya siya ya ajiye da kuma wallet ɗin waɗanda su kuma sata suka yi. To kaga idan aka ce kuma za a bi kowace wallet, in aka ga akwai transaction na Pi da yawa a ciki, a kulle ta, kaga za a cutar da wasu. Shi ya saka duk abin da aka ce doka ne, ya kamata mutane su yi ƙoƙari su bi wannan doka, musamman abin ma da ba a zo. In kana son ma ka karya dokar, ka bari abin yayi achieving. Muna ɗaya daga cikin waɗanda muka ruguza GCV a ƙasar Hausa, a Afirka ma baki ɗaya. Domin Najeriya ita ce ƙasa mafi girma a duniya, a Afirka. A duniyan ma tana cikin sahun ƙasashen da suka yi mining ɗin a Pi Network. Kuma mu ne mafi yawancin al'ummar da muka riƙi mining sana'a ce a duk duniya baki ɗaya. Ina jin in akwai wata ƙasa bata wuce China da su India ba, su ne za su fi mu yawa. To sai Najeriya. Sannan kuma muna gode wa Allah, a Najeriya babu inda ya kai 'yan arewa yin mining ɗin Pi Network. Ko dai ba a yi migrating ɗinsu ba, dai suna da account account da yawa sun yi mining. Sannan kuma duk duniya babu wanda ya kai mu karya doka. Saboda dama mu mun tashi a ƙasashen da babu doka. Shi ya saka kawai duk inda muka ga wani abin da za mu samu, mu ba ma duba meye implication ɗin abin. Wallahi ba ma dubawa. Kawai abin da mutum zai samu yanzu yanzu shi ike dubawa, amma ba zai duba implication ɗin abin ba. Pi Network ba coins ɗin siyarwa ba ne. Bai kamata kai ka yi tunanin ma bari in shiga cikin business ɗin wannan abun ba. Saboda abu ne wanda in ka shiga business ɗin nan, cutar da wasu za ka yi. Cutar da wasu za ka yi. Ka raba su da shi, alhalin so ake kowa ya mallaki abun nan a duniya, domin wannan abun ya zama shi ne silar tsiransa daga shiga talauci. Alal aƙalla in a gidanku ko kai kaɗai ne kake mining ɗin Pi, in Allah ya sa albarka a ciki, su ragowar sun ƙi, sai kaga ka zama wani tauraro a cikin gidanku, wanda in abin ya tabbata sai kaga kai kaɗai ka ɗauke wa gidanku nauyin shiga wani yanayi na rayuwa na talauci da wahalhalu. To amma mu ina, mu ci yanzu ne magani yanzu. In dai kana neman 'yan wutar ciki, 'yan bala'i, in ka samu 'yan Najeriya ka gama. To kuma sannan magana ta gaskiya, da akwai wanda sun yi promoting ɗin siyar da Pi ɗin nan, kuma wasu ne daga cikin mentors ɗin nan, su suke kara abun, su suke ziga mutane, su suke nuna ka matsi kayanka in matsala ta same ka. Su suka rinka promoting, shikenan aka koya wa mutane sayarwa. Amma gashi nan wasu ƙasashen Afirka irin su Ghana, su ba su san ana wani sai da Pi ba, in dai ba waɗanda suka shigo group group ɗin mu ba. Babu kwata-kwata, ba dalilin da zai sa dan kana yin mining an ce abin nan zai zama kuɗi, shi kenan sai ka ɗauko dukkanin buƙatunka na duniya ka loda su akan wannan abu. Tunda dai ba a tafi open mainnet ɗin an yi launching ɗinsa ya zama kuɗi ba, bari in sayar in biya buƙatata. Saboda wani dalili? Da can me kake yi? Da baka yi mining ɗin ba, ya kake da buƙatar? Kafin a yi migration ɗinka, ya kai da buƙatar? Ko kuma baka taɓa haɗuwa da buƙatar ba sai da aka yi migration ɗinka? Sa rai da ci shi ke kawo jin yunwa. Shi ne matsalar mu. Dama saka rai ake yi. Ai na buɗe account account da yawa kaza. To da ka buɗe account account da yawa zaka siyar, ba ce aka ka buɗe wa wasu. Shikenan ka haƙura, kar a karya wannan dokar. In ma ba za ka ba su ba, ƙarin ka ne. Duka account ɗin guda biyu ko guda uku ko guda 10 ko guda 100 da ka buɗe za su yi amfani, ka yi haƙuri.
To amma saboda masifa irin ta ɗan Najeriya, ba wai iya coins ɗin zai ɗaga ya siyar ba, har account ɗin ma yake siyarwa. Har account ɗin. Wanda su kuma waɗanda suke zuwa suna ta sayan account ɗin, su ma kwakwalwarsu ta 'yan web 1 ce. Su gani suke ai shi kenan, na sayi account, na je na yi editing, na yi wa, baka san kuma menene abin da zai faru ba nan gaba. Ko kai ne ka je kai KYC ɗin, baka san kuma me zai zo ya faru ba. Tunda kana da wani account ɗin, ko kuma ka je ka samu wani ka sa shi yayi. Ka san kuma wani irin kuma tactics, strategy za su fito da shi nan gaba wanda wannan account ɗin kana ji kana gani ba zai amfana ba. Kuma da dukiyarka a ciki kai asara. To duk wannan wani irin negative thinking ne yake zuwa wa mutane na cewar sai na buɗe account da yawa saboda haɗama. In ma za ka buɗe din, a ce akwai waɗanda za su yi KYC, to ka bar musu mana. In ba za ka bar musu ba, ka riƙe control ɗin account ɗin. Harkokinka da kake yi ka je kai. To wannan matsayin matsalar na sayarwar da ake yi, to ka gani da yawa wasu ma sai su je su siyar, su zo suna yin screenshot suna turawa suna cewar an sace musu. Akwai wanda wallahi ya siyar, shi siyarwa ya kawai sai ya zo yana tunanin ko za a ji tausayinsa a tallata a ce a taimake shi. Ba zai yiwu ba. Wannan sace-sacen da aka fito ana ta yi da kuma yanda ake ta screenshot ana turawa, wannan ya ce an sace, to nawa za ka zo ka ce a taimakawa? Wanda suka samu taimako sun samu, ba zai yiwu ba. Saboda ba ka da yaƙinin cewar mutumin da ya zo ya screenshot ya tura ɗin sace masan aka yi, ba zuwa ya je ya sayar ba. To mutanenmu kuma da jaraba son kuɗi da dabara da wayo kala-kala da 419 iri-iri. Mutum shi zai je ya siyar ɗin, ya kashe kuɗin, sai kuma ya zo yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya yi screenshot ya turo gashi nan an masa sata. Yana ganin cewa in ya ga ana yin magana ana taimakawa wasu, shi ma sai ya ga to bari na yi haka, kaga alal aƙalla mai ɗaya mai biyu sai su ƙara tara mun, sai in ƙara zuwa in sayar. Ba abin da ɗan Najeriya ba zai yi ba. To alal aƙalla ko ba za su dawo da mutane ba, to kawai za mu yi requesting cewar wannan account ɗin a yi freezing ɗinsa 100 years, shi ma kansa wanda ya saci Pi ɗin kada ya mora. To idan aka yi haka shi kenan, na farko gashi an yi maganin sata, dole sai da Google Authenticator, sai da code ɗin da aka turo. Sannan na biyu, waɗanda ma suka yi satar ga yanda ƙarshen su ya zama. Saboda haka lalle lalle muna kira ga dukkanin pioneers na ƙasar Hausa da a binciko mana wannan wallet ɗin da aka yi maganan cewar an ga Pi guda miliyan 80 a ciki. Kuma ita ake zargi don ba wanda ya mining ɗin Pi guda miliyan 80. Don Allah a binciko mana ita, ni da kaina zan ƙara zuwa na rubuta kamar yadda na rubuta wannan na farkon, kuma gashi ko team sun ansa. Saboda haka don Allah a biyo ni ko ta private, ga dai number na faɗa, zan sake faɗa: 08068429437, 08068429437. A samo mana wallet address ɗin, a tabbatar ita ce. Mu kuma insha Allah za mu ƙara bin su Twitter handle, mu je mu ƙara rubutu mai kyau takaitacce, sannan kuma mu yi sharing link ɗin a tafi a je a yi ta reposting ana liking. Wannan shine abin da muke buƙata. Tunda dama shine amfanin wayannan social handles ɗin da suka bubuɗe don sauraron ƙorafin mutane. In dai mutane za a je a yi ƙorafi, to insha Allah za su saurara, kuma ana son a ga ƙorafin mutane da yawa. Don lokacin da na yi posting ɗin kuma aka yi sharing, aƙalla mun samu kusan mutane kusan 1,000 waɗanda suka yi liking, suka yi comment, suka yi. To Pi Network zai ja hankalinsu sosai in suka ga cewar mutane da yawa sun yi. To haka wannan karan na wannan satar, ita ma abin da muke buƙatar mu yi, duk wanda aka ga account ɗinsa da wannan miliyoyin Pi ɗin, kawai a freezing ɗin account ɗin. Shine a buƙatar da muke yi wa core team su yi mana. In ya so kuma waɗanda su kuma aka sace wa sai su jira second migration, tunda yanzu an ba da dama na confirming wallet da kuma Google Authenticator, sai su yi haƙuri su ɗauki abin ƙaddara. Amma dai ba za mu ƙyale abin kawai ya tafi a haka su waɗancan ɓarayin su ci bulis ba. Wannan ita ce takaitacciyar maganar da nake son yi. Don Allah jama'a sai a yaɗa wannan voice ɗin ko ina mutane su saurara.